Gaskiya ne, Allah ba azzalumin bawansa ba ne. An ƙona gawan wannan mutumin da ya yi fice a ƙona Kur'ani. Alhamdulillah, alhamdulillah. Shi da wannan bawan Allah mai suna Salwan Momika ya yi fice matuƙa a ƙona Kur'ani. Shi ɗan ƙasan Iraki ne wanda ya koma zama a ƙasan Sweden. Da ya koma kuwa ya ci gaba da ƙin amincewa da addinin Musulunci, wanda har ya kai ya kawo yake ƙona Kur'ani a matsayin nuna ƙin aminta da addinin Musulunci. A inda kuwa aka samu wani bawan Allah wanda ya je har gidansa ya kashe shi. Bayan ya kashe shi kuwa aka ɗauke shi aka kai shi mortuary. A mortuary ɗin kuwa har yanzu aka rasa wanda zai zo ya karɓe sa a matsayin gawan nasu ne za su je su binne shi yanda ake binne mutane. Ganin yanda babu wanda ya zo ya nuna ra'ayi a kansa, su ne su kuwa suka cire shi a cikin mortuary ɗin, suka je suka ƙona shi tamkar yanda shi ma yake sawa Alkur'ani wuta, su ma suka je suka banka mishi wuta suka ƙona shi. To, mutane da yawa dai sun ta hamdala da wannan kyakkyawan labarin da aka ji, yanda shi ya ƙona Kur'ani, Allah kuwa ya yi sanadi shi ma an ƙona sa haka. Za a ƙona shi a duniya, ya je kuma lahira Allah ya ƙara babbaka shi da wutar jahannama. Allah ya kyauta.